Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu Malam Musa da sake kasancewa tare.
Ustaz Zahraddin, barakallahu fikum.
To na san dai masu kallo da saurare har yanzu suna dako. Ka tsaya daidai inda kake maganan cewa akwai ɗan shi Hashim Amr kenan, Shaiba, na ya bari a Madina.
Gaskiya.
Wanda shi ɗan uwan shi Muttalib shi kuma ya samu labarin haka.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ustaz Zahraddin, jazakumullahu khairan.
Antum khairan.
Labari ya ishe Al-Muttalib cewa ɗan uwan shi fa Hashim ya bar watan akwai ɗa da yake da shi a garin Yathriba. Bai kasa a gwiwa ba, sai ga to bari ya je ya samo wannan ɗan, babu mamaki ɗan ya gaji mahaifin shi, saboda an san Hashim yadda yake Kaman ka wancan karan ka so ka bamu labarin yadda aka yi samu suna Hashim.
tsayayye ne. Eh, lallai.
Ina ganin kaɗan ba mu a taƙaice ya aka yi samu wannan suna Hashim.
Wato kamar yadda ina ji in ba kuskure ne ba, ai bayani da kaɗan fara.
Na'am.
In ba kuskure ne ba, kamar ka ɗan fara bayani ai wanda dai duk tare muka fara, da kake cewa ai akwai gado na shi kakansu can Ƙusai.
Na'am.
Na waɗannan abubuwa biyar ɗin.
Na'am.
Wanda akwai ciyar da mahajjata.
Na'am.
To sai ake maganan cewa an raba abin ne ko?
Na'am.
Shi Hashim sai ya ɗauki fannin ciyarwan da kuma shayarwan.
Na'am.
To sai ya ƙirƙiro wani hanya na musamman wajen haɗa biredi da nama. Sai ya niƙa su a haɗa sai a ba mahajjata a ciyar da su. Wannan process ɗin shi ake ce ma Hashim. Shi ne sai suka sa mishi suna Hashim. Kamar yadda dai na karanta wani waje kenan.
Haka yake Malam Zahraddin, jazakumullahu khairan.
Antum
To saboda haka kaga akwai tsammanin ɗan shi ya gaje shi. To shi Al-Muttalib sai ga to bari ya je garin Yathrib ya je ya nemo wannan ɗan. Yana zuwa aka nuna ni ga ɗan, ɗan ya girma, ana kiran shi Shaiba. Sai ya nema izini a wajen mahaifiyar shi cewa dan Allah su ba shi wannan yaro ya tafi da shi garin Makka.
Garin Makka saboda ga matsayin.
Saboda ga matsayin mahaifinsa. Sai shi ita mahaifiyar da farko ta ƙi. Sai nuna mata ke zai je fa ne ya hau matsayin mahaifin shi. Kuma Laraba suna girmama al'amarin da ya shafi ɗakin Allah, watan garin Ka'aba.
Ka'aba, Makka.
Suka je an ce zai je hidima ga mahajjata kuma ya zama mai kula da aiki shayarwa da kaza. To wannan Yawwa, sai ta amince.
abin alfahari.
To sai shi Muttalib sai ya ɗauko watan Shaiba sai ya goya shi a bayan abin hawa. To su a wancan lokacin akwai bauta da ake yi. Yawanci idan mutum ya fita gari aka ga ya dawo da wani yaro, sai a yi tunanin bawa Ya sai bawa.
ya sai bawa.
To da ya goyo shi ya shigo garin Makka, daga nesa aka hango shi sai aka ce Abdul Muttalib, irin bawan Muttalib. Ai kaga sunan shi Al-Muttalib ko? To shi kuma wannan yaron sai aka kira shi da bawan Muttalib, ba san cewa sunan Ɗan uwan shi bane.
ɗan ɗan uwan shi. Wato anan malam zamu iya la'akari da wani abu ma kenan.
Na'am.
Wato Muttalib dai ba sunan Allah bane.
Ba sunan Allah bane.
Dan an ce Abdul Muttalib kalfai tunanin cewa wai suna ne daga cikin sunayen Allah.
Gaskiya.
Ana nufin bawa na Na ga.
Na Muttalib. Gaskiya ne. To kuma kaga a wancan lokacin kaga suna kan addini na gargajiyanci. Babu laifi suna iya sanya irin wannan sunan nake. Amma a yanzu a musulunci yana da kyau a ce mu tsayu a kan in za a jingina bawa a jingina shi ga Allah ta'ala. To saboda haka ya dai gabatar da wannan yaro gare su Shaiba, sunan shi da ya rikide ya zama Abdul Muttalib.
Abdul Muttalib.
Sai aka iya kalmar sance sai ya gaji watan abin da mahaifinsa ke yi bayan rasuwan shi Muttalib, dan bai daɗe ba Allah ya ɗauki rayuwan shi Muttalib, sai shi Abdul Muttalib ya kasance ya gaji wannan Kujera.
kujera.
Sai ya ci gaba daga inda baban shi da ɗan babban shi.
baban shi da ɗan uwan To kusan ya mamaye duk abubuwan kenan.
Ya mamaye abubuwan.
Guda biyar ɗin can na kakan shi.
Sai zama girman da mahaifin shi ke da shi, da mutunci da mahaifin shi da ke da shi, da yadda ake girmama shi, sai duka ya dawo kan shi Abdul Muttalib. To kuma kamar yadda aka sani, Abdul Muttalib Allah ta'ala ya azurta shi da watan ‘'ya'ya da yawa.
Ya samu 'ya'ya da yawa. Amma akwai abubuwa da dama da suka faru a rayuwar Abdulmutallib wanda ya kamata mu bibiye su ko?
Na'am, na'am, to malam, ai ina ga.
Daga ciki Malam Zahruddin, in ka tuna waccan ƙabilan ta Jurhum.
Jurhum.
Bayan sun yi zalunci, Allah ya kawo waɗanda za su zo su kore su a garin Eh, Khuza'a.
Khuza'a kenan.
To sai ya kasance saboda mugunta irin tasu, da suka tashi tafiya sai suka binne ruwan Zamzam. Ka tuna ruwan Zamzam?
Rijiyar Zamzam.
Rijiyar Zamzam da Allah ya shayar da Annabi Ismail da mahaifiyar
shi. Ya kuma zama sanadiyyar zaman gari.
Ya zama sanadiyyar Zaman gari. To da suka tashi sai suka rufe wannan rijiyar Zamzam.
Zalunci.
Saboda zalunci da waɗansu abubuwa da dama masu mahimmanci suka je suka binne shi, suka kuma yi ta yadda ba za a iya gane inda wannan watan rijiyar Zamzam yake ba. To sanadiyyan Abdulmutallib Allah Ta'ala ya bayyanar da wannan rijiyar Zamzam. Ya yi mafarki, ya ga inda rijiyar Zamzam take, sai ya je zai haƙa wannan rijiyar Zamzam ɗin. Su Ƙuraishawa sauran al'umma a wannan lokaci sai suka zo suka nemi su hana shi.
Saboda zai tona kusa da Ka'aba misali.
Yawwa, sai suka zo suka ce a'a.
Zai yi gina.
Zai yi gina.
A wani dalili.
A wani dalili.
Iyaye da kakanni an gaji waje ne, wannan yana so ma za ka yi wani abu.
Ka zo ka canza mana abin da muka saba iyaye da kakanni. Ka gane gane rikici ta yi rikici har ya kai ga suka nema a hanyar da za a sulhunta wannan rikicin shine a je a samu wata bokanya ko wani boka ko tunda a wancan lokacin ba malaman addini yawanci.
Bokayen su ne.
Su ne kaman ake Alƙalanci.
da ake alƙalanci.
In abu ya rikice to wajajen su ake zuwa.
Alhamdulillah da Allah ya ni'imta mu da.
Alhamdulillah ala ni'matil Islam. To daga ƙarshe dai a takaicen takaitawa, Allah ya nuna musu aya, suka ga cewa ai lallai shi wannan bawan Allah shi ne ya fi cancanta da shugabanci saboda wannan ruwan Zamzam ɗin ta sanadiyyan shi Allah Ta'ala ya bayyana shi.
Ya bayyana.
To ban sani ba wannan zarin za ka iya tuna wani abu dangane da haka?
Wai kamar ai yadda na karanta ɗin, da suke hanya zuwa wajen ita bokanyar.
Na'am. Na'am.
Sun sake shiga matsatsi saboda hamada ne. Akwai sahara ba ruwa. Ana cikin tafiya ruwansu guzurinsu ya ƙare.
Na'am.
Aka rasa yadda za a yi, kowa sai aka fara tunanin mutuwa. Sai aka ce wai kowa ya tone kabarin shi.
To.
Ya kwanta. Saboda in ya mutu kawai wanda ke raye sai ya je ya zuba ƙasa.
Na gane.
Na ƙarshen shi kuma in ya mutu shi kenan. To aka ce shi Abdulmuttalib ya ga kai wannan ai wauta ne. Ya hana a tona rijiya, in dai za su iya tona su tono. Ya ce a tona waje kaza, aka fara tono sai ga ruwa.
Allah.
Aka ce ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suka sallama kenan aina shi Zamzam. Aka ce eh to tunda har Allah zai bayyana mishi wannan ruwa a nan, to wancan ɗin ma mallakin ya kamata yana ƙarƙashin shi.
Allahu akbar.
To kusan dai ina ji abin da zai iya faɗo min kenan.
Gaskiya wata Malam Zahruddin, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin malam.
Ka tunatar da mu watan tarihi mai mahimmanci. Kaga kenan a wajen sanadiyan kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ƙara gano wannan ruwan Zamzam ɗin.
Tabbas.
Allahu akbar.
Tabbas.
To shi Abdulmutallib ganin wannan abu da ya faru da shi da yadda Allah Ta'ala ya girmama shi, sai ya alƙawari. Ko? Da cikin alƙawarin da ya shi ne, in Allah Ta'ala ya ba shi ‘ya'ya 10 maza, to zai yanka ɗaya ga Allah saboda godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Na wannan ni'ima.
Na wannan ni'ima da ya mashi. Dan daga cikin abin da aka ruwaito shine da Qurayshawa suka zo za su hana shi, sai burin ina ma da yana da wanda za su taimake shi.
‘Ya'ya Mishi.
Ka gane magana ai? To da Allah Ta'ala ya ba shi wannan ‘ya'ya 10 mazan, to sai ya nufin ya cika wannan alƙawarin da ya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa zai yanka ɗaya daga cikinsu saboda godiya ga Allah Ta'ala. To kaga ba addini ne wanda an riga an gurɓata.
Tabbas.
Ka gane magana ai? To don kada mutum ya ce a to ya za a yi ko mutum ya
Allah ya maka kyauta kuma ka kashe kyautan.
Ka yanka kyautar, ka yanka ɗanka haka da sauransu. To sai dai watan ya kasance ya so ya yi ƙuri'a A tsakanin 'ya'yan shi wa'annan guda 10, duk wanda ƙuri'a ta faɗo kan shi, shi ya tabaraka.
To, masu kallo da saurare, ai haƙuri malam, zan dakatar da kai a nan Ganin cewa lokacinmu ya yi.
Babu. Na'am.
Idan Allah ya dawo da mu, za mu ɗaura daga inda malam ya tsaya kan maganan ƙuri'a da shi Abdulmuttalib ya tashi kan 'ya'yan shi, kan wane ne za ta faɗa. Sai mu ji daga nan daga bakin malam insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Masu kallo da saurare, da wannan nake ce da mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وبما قد حل قلبي من هموم واشتغال.